Kasuwar a matsayin kamar a wannan
Alhamdulillahi, masha Allah, gode Allah da Allah ya kawo ku wannan guri mai albarka. Ni sunana Haruna Sani Getso, ni ne National Chairman na Heavy Truck NURTW Daidai Trailer Park, Abuja. Mu ne muke gudanar da harkokin Heavy Truck a ƙarƙashin National Union Heavy Truck NURTW Abuja.
Za mu so mu ji tarihin kafuwar wannan ƙungiya.
Alhamdulillahi, a wannan ƙungiya ta kafu tun a 2000, 2002. Kusan in ce tun daga wannan lokaci National Union ta kafu a nan daidai. Tun kusan wannan lokaci an yi shugabanni daban-daban a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta mai albarka. Tun ana fakin a bakin hanya, Allah ji kan wanda suka gabata, akasarin wanda suka kafa ƙungiyar wasu ba su a raye, wasu kuma suna raye, amma dai ana gudanar da harkoki bakin gwargwado kuma ana samun ci gaba. Tun mutanen da suke cikin wannan ƙungiya ba su wuce mutum 10 ba, amma yanzu ana da mutane kusan mutum 100 da wani abu, banda membobi wanda suke zuwa yaushe suke shiga cikin wannan ƙungiya mai albarka don gudanar da wannan aiki. Kuma alhamdulillahi, ita ƙungiya National Union tana tare da manyan motoci da ƙananan motoci, amma mu muna ɓangaren manyan motoci, heavy truck. Kuma ana gudanar da abubuwa na ci gaba kamar yadda ya kamata. Duk da a wannan guri muna tare da sauran ƙungiyoyi, akwai RTEAN, akwai NATO. To amma alhamdulillahi, duk wasu abubuwa idan suka taso mukan haɗu gaba ɗaya mu gudanar da su. Amma akasari a National Union ita ce leader, kuma duk abin da zai taso na ci gaba a cikin wannan ƙungiya bakin gwargwado, musamman guraren fakin da motoci suke fakin, mu National Union muna ƙoƙari akan ganin an samu wa'annan gurare da motoci za su gudanar da gurin fakin da gyare-gyare da wasu abubuwa ba tare da an takura wa mutane akan hanya ba. To babban kalubalen da muke fuskanta yanzu, guraren da muke fakin akasari ba mu da guri permanent wanda gwamnati ta ba mu shi, wannan shine gurinmu.
Yawanci guraren da muke da su na 'yan kasuwa ne, kuma su a wanda muke tare da su ɗin dukkaninsu dama muna tare da su ne a ƙarƙashin gudanarwar wannan ƙungiya. So saboda haka a National Union tana bakin ƙoƙarinta a ganin cewar duk wani haƙƙi na mota ta kare shi domin kiyaye doka. Da farko muna ƙoƙari mu ga cewa mun samu guraren fakin saboda kada motoci su riƙa tsayawa akan hanya. Kullum ƙoƙarinmu kenan mu ga mota ta samu gareji.
Ranka ya daɗe, mota ta kasu kashi daban. Kowane motocin ku wani aiki suka fi?
Eh, motocinmu akasari manyan motoci ne, heavy truck, masu ɗaukar kaya suna kaiwa gurare daban-daban, daga wannan jiha zuwa wannan jiha. Akasari ma har in ya shafi wanda zai fita ƙasashen waje ne, irin ƙasashenmu na Afirka ɗin nan, duk ko ina muna zuwa, a Niger, Burkina Faso, duk inda ya kama cikin Afirka nan, duk in ya kama wajen su Kamaru nan, abin da ya shafa duk ƙasashen Afirka nan, motocinmu suna ɗaukar kaya su kai. Kuma
Ƙoƙari kuke na kare
ƙoƙarin da muke yi a kai shine na idan aka samu akasi, mota ta yi accident, ko aka samu wasu matsaloli akan hanya, ko mota ta faɗi, duk akasin haka, to ita ƙungiya tana yin ƙoƙari na ganin cewar ta je ta kula da wannan al'amari. Walau an yi accident, an samu larura, ko an samu mutuwa, duk abin da ya kasance, wannan ƙungiya takan je ta yi tsaye don ganin cewar ta kare mutuncin direba da dukiyoyinsu.
Me yake kawo muku koma baya a wannan?
Abubuwan da suke kawo mana koma baya, musamman ba mu da ainihin gurin fakin wanda gwamnati ce za a ce ita ta ba mu shi, wanda yake wannan yana nan permanent, kamar a sauran wasu gurare, jihohi haka, kamar Kaduna da sauran wasu jihohi suna da gurin parking space park, wanda yake cewar duk inda mota ta zo, kamar yadda aka yi na ƙananan motoci a nan, ya kamata a ce trailer tana da gurin parking nata permanent a Abuja, wanda idan mota ya zo ko daga ina ne, muna da wannan gurin parking wanda zai zama cewar wannan international park ne na Abuja, wanda zai zama na ƙasa baki ɗaya. Shi ne babban ƙalubalen da muke fuskanta, shi yasa muke renting ɗin wasu gurare domin mu faka motocinmu a gurin, saboda kiyaye yawan fakin akan hanya don kiyaye haɗurka.
Ranka ya daɗe, wanda yake sha'awar gudanar da mu a wannan tasha, wani hanya zai bi? Mai sha'awar mu'amalantar wannan tasha, wani hanya zai bi ya samu?
Eh to, duka wanda ke sha'awar a gudanar da aiki da mu, na farko muna da tsare-tsare. A wannan ƙungiya tana da rijista tun daga state har national, don muna under national. Idan mutum zai yi aiki da mu, na farko dai wannan ƙungiya ta direba ce. Akasari wanda yake aikin mota direba Shi ƙungiyarsa ce. Sannan waɗanda suke buƙata za su shigo daga ciki, akwai tsare-tsaren da ake yi na in za ka shiga sai ka yi rijista, ko kuma akasari dama an san cewa kai direba ne, in ka zo za ka yi rijista, bayan ka yi rijista sai ka samu surety wanda yake cewar wannan an san shi a ariyar, shine zai tsaya maka surety a matsayin guarantor, domin ana gudanar da ayyuka ne na dukiyoyin mutane da amana. Akwai mutane da za su zo, su ma su zo su ba da amanar motocinsu a hannunmu don a ci gaba da gudanar da ayyuka da motocinsu. Saboda haka idan mutum zai shiga, sai ya zama yana da guarantor, yana da wanda zai tsaya mashi, an san shi. Sannan sai a mai rijista, a ba shaida na matsayinsa na ɗan ƙungiya.
Lambar waya ga mai neman ƙarin bayani.
Na?
Lambar waya ga mai neman ƙarin bayani.
Eh, namban waya na 080 36 12 54 94. Alhamdulillahi, a duk wanda ke neman ƙarin bayani, ga wannan lambar waya, sai ya tuntuɓe mu ta wannan lambar waya. Alhamdulillahi, sakatare, akwai treasurer, akwai vice da sauran mambobinmu na ƙungiya. Duka muna zaune muna gudanar da ayyukanmu lafiya, kuma muna zaune lafiya, muna samun ci gaba. Alhamdulillahi, mun gode kuma da kuka ziyarce mu don ku ji halin da muke ciki. Muna godiya gare ku. Allah ya taimake ku, Allah ya ɗaukake ku, kuma mu ma Allah ya kawo mana ci gaba a cikin wayannan ayyuka namu mai albarka.